Rundunar Sojojin Najeriya ta yi nasarar hallaka ƙasurgumin ɗan bindiga Gwaska ɗan ƙarami tare da wasu 'yan ta'adda da dama a jihar Zamfara. Rundunar sojojin Operation Fansan Yamma sun yi nasarar aika 'yan ta'adda da dama har lahira a yayin wata musayar wuta da aka yi a maɓoyarsu da 'yan bindigan kimanin sama da 100 suka taru da nufin ƙaddamar da harara kan fararen hula da ma jami'an tsaro. Kakakin rundunar Operation Fansan Yamma ne mai suna Laftanar Kanar Olaniyi Osoba shine bayyana hakan a cikin sanarwar da yake bayyana wa manema labarai cewa sojojin ƙasa da jiragen yaƙi sun yi nasarar gargazan 'yan ta'addan da suka yi yunƙurin tserewa a yayin farmakin wanda ya faru a ranar 31 ga watan Janairu na shekara ta 2026, inda aka halaka 'yan bindigan da dama a cikinsu, wasu kuma suka sha da ƙyar da munanan raunuka a tare da su. Laftanar Kanar Olaniyi Osoban ya ce sojojin sun ƙone dukkan sansanin 'yan ta'addan, kana jiragen yaƙi na sojoji da na ƙasa na ci gaba da bibiyar 'yan ta'addan da suka rage, suna ci gaba da aika su lahira. Wanda ya ce sai dai an yi rashin sa'a wasu daga cikin sojoji sun kwanta dama a yayin arangama da 'yan bindigar, wanda ya bayyana cewa rundunarsa za ta ci gaba da sadaukar da kai tare da yin duk mai yiwuwa domin murƙushe ayyukan 'yan bindigan da ma hanyoyin da suke samun makamai a faɗin Najeriya. Haka zalika, game da batun kiraye-kiraye da al'ummar musulmi suke yi na cewa dole ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tsige sabon shugaban hukumar zaɓe bisa tuhume-tuhume da ake yi masa na kai ƙara al'ummar musulman arewacin Najeriya da cewa ana yi mabiya addinin Kiristoci kisan gilla, wanda aka bayyana cewa mutum mai irin wannan halaye bai kamata a bar shi a matsayin shi wanda zai jagoranci wata hukuma a Najeriya ba, domin ko ana zargin ba zai taɓa tabbatar da adalci ba. Sheikh Usman Hamza Albayan ya yi tsokaci game da wannan kira tare kuma da aika sako ga sabon ministan tsaro Janar Christopher Musa yadda ake ci gaba da haddaka al'umma a arewacin Najeriya.
Akwai magana da Dr. Bashir Ali Umar ya yi a zama da aka yi na Supreme Council, wanda ni na halarci zaman, wanda ta zama cece kuce a wannan satin baki ɗaya. Dr. Bashir Ali Umar Kano shugaba ne na Supreme Council of Shari'a ta Najeriya baki ɗaya. Ya yi magana akan shugaban hukumar INEC cewa a matsayinsu na musulman Najeriya ba su yadda ba da shugabancin sa na hukumar INEC bisa wasu kalamai da ina nuna ƙiyayyarsa da musulunci da kuma musulmai. Duk mutumin da ke iya bayyanar da ƙiyayyarsa ƙarara kuma yana shugabanci, alamu ne da suka nuna tabbas zai wahala a samu adalci a wurinsa. Lokacin da Amerika ta kai hari Najeriya, ko kuma wasu daga cikin kiristoci suka rubuta cewa ana kashe kiristoci a Najeriya, yana cikin wanda ya biyo ya fito ya goyi bayan wannan magana kuma ya tabbatar da haka take. Kuma kaga wannan zalunci ne kuma ƙarya ne. Dr. Bashir Ali Umar ya magana ta zama cece kuce a gurin kiristoci da kuma wasu daga cikin ainihin makiya, hatta na cikin addinin, hatta na cikin gida. Don haka su kiristoci, inda suna da tunani, inda suna da hankali, ai ba ma sukar wani yan yana riƙe da mukami a ƙasan nan wai dan yana kirista ko yana arni. Dan dai yana riƙe da wannan, ba ma sukar shi, sai in har adalci, rashin adalcin mutum ya bayyana ƙarara. Kuma da za mu yi tawaye, za mu yi mai shugaba Bola Ahmed Tinubu tawaye, da mun mai tun da daɗewa akan abubuwa da yawa. Ai mun san suwa suke riƙe da mafi yawancin mukamai manya a ƙasar nan. Ai ba musulmi ba ne. Shugaban 'yan sanda musulmi ne? Shugaban sojoji musulmi ne? Ministan tsaro musulmi ne? Ministan man fetur musulmi ne? Ministan communication musulmi ne? Ai wannan gwamnati ana da kiranta ne gwamnatin Muslim Muslim, amma mu mun san gwamnatin Kiristan Kiristan ce, domin kiristocin sun fi amfana da ita, sun fi amfana da ita, domin su sai suka zama kamar 'yan gata. Tunda mu an raɗa mata Muslim Muslim, sai mu kama an sallame mu daga suna kawai. Tunda an ba mu sunan, mu an riga an sallame mu. Su kuma kawai sai makamai ake ba su, a ɗau mukami kaza.
Bal abin ma da yake da ciwo, sai a sauke musulmi mai kalmar shahada, lafiyayyen musulmi tantagariya, kawai sai a ɗauko kafiri arne original sai a ɗora a wurin. Ba abin da aka yi mana kenan ba? Da aka sauke Mele Kyari, ba musulmi ba ne, mahaddacin Qur'ani daga Maiduguri, wa aka kawo gurin? Shugaban bankin Najeriya da aka sauke shi, wa aka kawo gurin? Shugaban 'yan sandan Najeriya da aka sauke tsohon, wa aka kawo? Su. Amma duk da haka muke ja baki, muke shiru, muke yi musu fatan alkhairi. Yanzu ku duba ku gani, misali ɗaya kawai zan buga mu ci gaba da karatu. Ministan tsaron na yanzu, in duniya da gaskiya, lokacin da aka kawo shi aka sauke Badaru a matsayin shi na musulmi, aka kawo Kirista, mun ji zafin sauke Badaru a matsayinsa ɗan uwanmu musulmi, amma mun ji daɗin ɗora Kiristofa Musa, muna ganin yana da ido a layin mai tsaro. Mun yi mai addu'a ko ba mu yi addu'a ba? Mun masa fatan alkhairi, domin muna ganin an ɗora shi a muhallin da ya kamata a ɗora shi. Badaru bai taɓa ko kakin agaji baya sawa, bai taɓa sawa ba, balantane na 'yan banga. An ce shi ne shugaban tsaro, kaga ai ba daidai ba. Duk da yake dan uwanmu nan, kaga bai dace ba da gurin. Amma da aka ɗauko tsohon shugaban rundunar sojoji, duk da yake baya kalmar shahada, ba musulmi ba ne, baya sallah, baya kallon gabas, amma duk da haka sai muka ga kamar an ɗora shi a gurin da ya dace da shi, sai muka yi masa addu'a, muka yi masa fatan alkhairi, har a mimbarin Juma'a sai da na mai addu'a. Amma duba ka gani, daga hawan nashi ma zuwa yanzu, maimakon a ci gaba, baya aka ci. Shi ma baya aka ci. Kyautata mai zaton da muka yi, baya aka ci. Shi yasa da musulmi ne dan uwan mu akan guraren da yanzu kana ji duk ana ta surutu, ana ta zagi, amma tun da ba dan uwan mu ne, kowa ya ja baki. Wannan kuma shine ciwo da cutar da take damun yan arewa, da take damun musulmi. Da ya hau ministan tsaron, muna ganin wancan bai iya ba, ba mahallinsa ba ne, an ɗora shi abun da ba nashi ba. Ya kamata wannan da yake da experience na gidan soja na sama da shekara 30, ya kamata a samu canji. Amma Christopher Musa yana kan kujerar ministan tsaro aka je aka kwashe yara a makaranta a Kebbi. Christopher Musa yana kan kujerar minista na tsaro aka je Naija aka kwashe yara. Yana kujerar ministan tsaro aka je Kogi aka kwashe yara. Christopher Musa yana kan kujerar minista a yau aka je kudancin Kaduna inda ya fito, aka je har coci aka kama sama da mutum 160 da wani abu. Yanzu haka har yanzu da ake magana suna hannu a coci, ɗan uwansa kuma yana ministan tsaro. Inda wannan inda musulmi ne, da yanzu ka ji ƙasar nan ba za a zauna lafiya ba, da yanzu ka ji zagi da suka. Amma da yake Kirista ne, ka ji shiru. Har Kiristocin munafukai, yan uwansu aka ɗiba, kuma ɗan uwansu ne ministan tsaro na ƙasa, amma ka ji sun ja baki sun yi shiru. Sama da kwana sati kusan 3 kenan yanzu suna hannu, mutum 100 da wani abu. Har sai da 'yan sandan jihar Kaduna suka karyata labarin, ƙarshe suka zo suka tabbatar. Mai girma gwamnan jihar Kaduna sai da ya taka ya je har ƙauyen da inda cocin take, ya tabbatar cewa lalle an kwashi waɗannan mutanen. Amma har yau Kiristofa Musa bai yi komai a kansu ba. An ci baya ko an ci gaba? Baya aka ci, baya aka ci. A dai lokacin da muke ganin an ɗauko wanda yana da experience na gidan soja an bashi, amma shi ma ya koma ya lalace, ya zama 'yan siyasa irin su. Iyaka ka gaishe a gidan jarida yana fira, yana ba da labari. Kai da ake so ka zo ka ɗaurin dina a fita, ka ce ga yadda za a yi, tun da muna ganin an ɗau waɗanda ba su cancanta ba an sa, to in haka ne ai gwara a sauke shi a dawo mana da mukamin. Sannan in za a saci mutane 160 da wani abu a kudancin Kaduna inda Kiristofa Musa ya fito, su iya awa 24 ba a fito da su ba, wa kake sa rai za a ɗora a wannan kujerar ya fitar da su? Babu, babu, babu. Amma kaji mun yi shiru da yake ba namu ba ne, mu ba ma son namu. Yau da musulmi ne a kujerar nan aka yi wannan, da Najeriya na ana ta surutu, amma kowa ya da baki ya yi shiru.
Yanzu gabar ƙasar sai hankali.
Mu ba ma son mutanenmu, ba ma ƙaunar namu. Allah ya shirya da mu. Gaba ta ƙarshe, Allah ya kawo ƙasar mu zaman lafiya mai ɗorewa, Allah ya zaunar da mu lafiya. Gaba ta ƙarshe, a yi haƙuri, saƙon addu'a ne zuwa ga Distinguished Senator Shehu Buba Umar. Jiya nake gani akwai masallaci da babban malaminmu, shehin tauhidi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake ginawa. Ya rasu bai ƙarasa ginin masallacin ba, gurin ya lalace har ginin ya fara rushewa. Kai tsaye sanata ya ɗau nauyin kammala wannan masallacin baki ɗaya. Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan ba siyasa ba ne, in ma siyasa ne wacce ta dace kenan, kuma siyasa mai kyau kenan. Ka san wani shi a duniya shi bai iya ginawa ba, rusawa ya iya. Shi bai iya yabo ba, kullum suka ya iya. Amma babu yadda za a yi, idan ba a yi ba muna cewa ba a yi ba, in kuma an yi mu kasa yin addu'a, to wannan ai zalunci kenan. Balantane Sanata Shehu Buba, mu bashi ne a kanmu. Abinda iwo dakta tun a lokacin jinyarsa da lokacin rikicinsa da ƙaura, mu kowannen kaɗai ya isa in lokaci ya yi musaka mai da alkhairi. Ballantane ga ta har yanzu bai bari ba, ya ce ya ɗau nauyin ƙarasa wannan ginin. Muna roƙon Allah ya bashi iko, kuma Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Duk abin da yake nema duniya da lahira, muna roƙonka ya Allah, dan sunanka da siffofinka tsarkaka, ya Allah, muna roƙonka Allah ka bashi, Allah ka bashi, Allah ka ɗora shi akan maƙiyansa. Yadda yake taimakon al'umma da addini da masu addini, muna roƙonka Allah ka taimaka masa. Allah kuma ka tsare masa imaninsa, ka tsare masa mutuncinsa, ka tsare masa darajarsa, ya Allah.
Ƙarshe, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar musulman arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.